Yanzu ka dubi wani rainin hankali da aka yi mana, wai kwanan nan mai girma mutumina Matawallen Maradun, mutumina ne, ku yi haƙuri. Don ba ni mantawa lokacin da alhamdulillahi ina aikin ginin masallacin nan, tirela guda ya kawo mun tarodi. Tirela da 16 mm da 12 abin nan da kaza da kaza, tirela guda. Na tabbata a yau in za a yi valuation kuɗin wannan rodin ya fi miliyan 500. Tirela guda ya kawo mun, mutumina ne, har gidana yake zuwa. Amma ita gaskiya ɗaya ce akan kowa, za mu yi mu adalci mu baɗe ta. Sai aka ce wai an zo an ƙona motocin sojoji a daji, wai su Turji sun ƙona ta. Ah, to me yasa ba a ɗauko jirgin sama ba aka yi gurin, kamar yadda aka zo Tudun Biri aka ce wai an ji kishin kishin akwai 'yan ta'adda a Tudun Biri, sai aka taho da jirgin yaƙi, mutane suna harkar su ta maulidi. Kaga shekara ɗaya ta kusa dawowa yanzu, suna harkar su ta maulidi, kawai aka saukan masu da bindigogi da bama-bamai, aka kashe ɗimbin mutane, irin abin da masu shari'a ke kira innocent people, wanda ba su ji ba, ba su gani ba. To don me a wannan gurin, don me ba a tura jirgin yaƙi ba zuwa gurin kamar yadda aka yi a Tudun Biri? Yaya kawai za a ɗauke mu kamar yara 'yan ƙanana wanda mu ba mu da hankali ko ba mu da wayo ko ba mu san abin da muke yi ba? Alaramma, min ajali zalika katabna ala bani Isra'il.
ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Katabna. Wanda ya raya guda ɗayar fa?
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Sai Allah ya ce min ajali zalika, saboda irin waɗannan dalilan na kashe mutane da ake yi ba gaira ba dalili, saboda waɗannan dalilan da ake kashe mutane ba gaira ba dalili, Allah ya ce katabna ala bani Isra'ila, sai muka wajabta akan bani Isra'ila, annahu, yanda al'amari da sha'ani yake, man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda duk ya kashe wata rai ba tare da an kashe mai wata rai ba, au fasadun fil ardi, ko ya zo yana barna a cikin ƙasa, faka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Wa man ahayaha, wanda ya rayar da rai ɗaya, ma'ana ya barta bai kashe ta ba, faka annama qatala, faka annama ahaya nasa jami'a, to kama ya rayar da mutanen duniya ne baki ɗaya. Kaji wani irin addini na adalci. In ka kashe rai ɗaya, girman zunubin ka a gurin Allah ka yi daidai da wanda ya kashe rayukan mutane gaba ɗaya. In ka raya rai ɗaya ka kame hannunka daga kashe ta, to kamar ka rayar da mutanen duniya ne gaba ɗaya. A ba shi ne fassara hadisin can ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya sunnanta wata sunna mai kyau yana da ladan sunnar da ladan wanda duk ya aiki da sunnar har zuwa ranar tashin alkiyama. Haka wanda ya sunnanta mummunar sunna na kashe-kashe, to yana da zunubin wannan har zuwa ranar tashin alkiyama. Ba shi ne wani zance ba da malaman tafsiri suka kawo abin da ake kira sababin nuzu, suka ce Ai duk wanda ya kashe wani ba gaira ba dalili a duniya, to sai an ɗeban ma ɗan nan na Annabi Adam, ya ma sunan shi? Ƙabila. Sai an ɗeban mai kamasho, an aje mai wannan kamashin nashi, don shi ya fara sunnanta a kashe rai ba dalili a duniya. Me ya faru? Kan neman aure ne. Ka san da gidan Annabi Adam alaihi salam gida ɗaya ne, yasa aka ce kullukum min Adam wa Adam min turab. Ai duk nan da kake ganin mu, duk ɗan gida ɗaya ne, duk jikokin Annabi Adam ne. To farko Annabi Adam matar shi ɗaya. To tsari na Allah, idan haihuwar farko da ta zo sai aka haifi taugaye. Da suka set na biyu da suka zo sai aka haifi tagwaye. To sai aka ce tunda ba wani gidan, to ai musanya, a ɗauko waccan yarinyar a haɗa ta da wannan miji na set na biyu, a ɗauko wannan macen a haɗa ta da namijin can na set na farko. Ai da haka aka yi ta hayayyafa an muka faɗi, aka samu Bayarabe, aka samu Bahaushe, aka samu Bafilatani, aka samu Bamange, aka samu wane ne, duk koko duk gidanmu ɗaya. To da aka zo aka haifi Layusa da Ikilima, in ban manta ba, ga kuma Ƙabila ga Habila, sai aka ce za a yi musanya. To sai aka samu wata jarrabawa. Ita wadda Habila ya kamata ya aura ga ta kyakkyawa, ‘yar uwa haihuwar Ƙabila kenan. Ita kuma wadda za a haɗa ta da shi Ƙabila mummuna ce. Za a yi wannan musanya, ce shi fa bai yadda ba, kyakkyawan da yake so. Aka ce a'a, tsari ne daga gurin Allah, ga yadda ake musanyen nan. Ya ce shi fa bai yadda ba. Sai Annabi Adam alaihi salam ya ce to ku yi ƙuri'a mana, kowa ya kawo baiko ya aje ma Allah, a ga abin da kowanne wa wanda Allah zai aiko a ɗauka. Shi Habilan nan makiyayi ne, sai kawo wani ƙosashen rago lafiyayye tuturna mai mai, sai ya kawo ya ba Allah baiko. Shi kuma Ƙabila manomi ne, sai ya kawo wani ɗan cakuri cikin damin dawa sai ya aji. Da wuta ta zo daga sama sai ta ɗauki ragon nan ta tafi da shi. Kila ma shi ne aka ajiye ya fanshi Annabi Ismail alaihi salam. Wani lokaci in dalili ya kama an faɗi dalili. Bayan wannan ya faru, ya ga Allah ma ya goyi bayan Habila, sai ya waigo ya ce ma Habila la'akatulannaka. Ko za ka tuna gurin?
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
To tsaya nan. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaɗan ambata masu ƙissar tarihin abin da ya faru mana tsakanin ‘'ya'yan Annabi Adam ɗin nan guda biyu, Ƙabila da Habila, da maganar aure ta rikice, da wa za a yi mabaiko da yarinyar nan Layusa, da wa za a yi mata baiko. Sai aka ce kowa ya kawo kuɗin na gani ina so. Kila yanzu za ku gane labarin. To me kuɗin na gani ina so? Kowa ya kawo abin sana'a shi. Sai shi Habila ya kawo rago, shi kuma manomi ya kawo damin dawa, misali na yi. Sai Allah ya ɗauki na Habila. To gaya wa mutane wannan tarihin mana, lokacin da Allah ya anshi na ɗaya daga cikinsu bai anshi na Ƙabila ba. Yana ganin wannan sai ya juya wajen ɗan uwan shi, uba ɗaya uba ɗaya, sai ya ce la'aqatulan.
قال لأقتلنك.
Ya ce wallahi sai na kashe ka.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Da ya ce la'aqatulannaka, malaman tafsiri a sharhi sai suka kawo, sai Habila ya ce lima?
Dan me za ka kashe ni ina ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya? Kamar yadda na gani a wata jiha, wani yaro ya daddatsa uwar shi. Kila kuma kun gani a media, mahaifiyar shi ya daddatsa, cikin dare ya tona rami ya rufe ta. Ya ce lima? Ya ce domin kai an anshi naka baikon, ni ba a anshi nawa ba. Liqubulu qurbanak, domin kai an anshi naka baikon, ni ba anshi nawa ba. Sai Habila ya ce ayya, ai kakka ga laifina, ba laifina bane, innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai Allah yana ansan baiko ne a gurin wanda yake jin tsoronsa. Sai ce to amma bari in gaya maka gaskiya, in ma har ka yi yunkurin ka kashe ni, la in basatta
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Me yasa?
إني أخاف الله رب العالمين.
Ya ce to ya kai ɗan uwana, ni bari in gaya ma gaskiya, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, idan ka shimfiɗa hannayenka dan ka kashe ni, ni ina ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, to ni ina tabbatar maka ba zan iya shimfiɗa hannaye na in kashe ka ba, domin ni ɗinnan da kake gani na, inni akhafu laha rabbal alamin, ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. To ba sai na ce Alaramma ya kawo sauran gurin ba, a ƙarshe dai ya kashe shi, ya faɗa cikin nadama. To kaga ta wannan dalilin shi ya fara sunnanta sunnar kisa akan doron ƙasa. Saboda haka duk wanda ya kisan kai sai an nemo mai, sai an bashi kamasho na kisan nan da ya yi a duniya. Duk wanda ya kashe, yanzu su Turjin nan duk da suka kashe mutane, to Ƙabila yana da kamasho akan kowane mutum da aka kashe a duniya ba bisa ka'ida ba.
القناة التقوى لنا ولكم جميعا، أسست على التقوى للخدمة الإسلام والمسلمين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
مصطفى مصطفى منبع للصفا.